Idan na taɓa aikata zina da Alfa, kada Allah subhanahu wata'ala ya yafe min kurakurai na. Kada Allah ya sani a cikin gidan aljanna, kar Allah ya sa ga Annabi Muhammadu. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da farko dai ina wa kowa da daukacin musulmi gabaki ɗaya barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu. A bisa al'ada, kamar yadda kuka sani, duk wani abin da ake ta hayya hayya a kaina, ba na fitowa ina tanka ko in kula mutane, sai in na ga abu ya nema wuce gona da iri, ana nema a yi min sharri ko a zuba min da mutunci ko a zo a faɗa abin da ba shi kenan ba. Abin da sa zan yi magana shi, na ga manyan mutane wannan ba su fahimci abin ya yake ba, sun ga mutane sa ta magana su yadda suka ga dama, sun fara shiga cikin wani al'amarin har ana yi abin gurguwar fahimta, ana ɗauko abin ana mai da shi ɓangaren addini. To abin da ke so mutane su fahimta shine, dama masu magana suna cewa shi fa bawa da bakinsa yana da wahalar sanuwa, shiru kuma ba ta magani. Ba da za ina da bakina na kera allura kuma a nema a kera min garma kuma in shiru. To ina da bakina kuma na san me nake, kuma ni ba mahaukaci ba ne ba. Abin da yake faruwa shine, na ga mutane da yawa sun raja akan cewa wai ni kwaɗayayye ne, na biye wa Alfa ne saboda ita mai kuɗi ce, ita ba musulma bace ba, na biye mata muna aikata fasikanci da ba daidai ba saboda tana kashe min kuɗi, tana bani kuɗi, ni ko mara zuciya kwaɗayayye, shi yasa na makale mata na biye mata. To abin da ke so mutane su sani, ni ba kwaɗayayye ba ne ba, kuma ni ba mabaraci ba ne ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Alfa ban taɓa roƙar ta sisi ba. Kuma wallahi tallahi, kamar yadda suke ta tunanin Alfa wai ita ce take mun ɗinki, take kashe mun kuɗi, take wannan, wallahi tallahi ba ita bace ba. Ko ban taɓa roƙar ta kuɗaɗe ba. Dan Allah da manzansa kawai nake santa, ba don wani abu ba. Alhamdulillahi, ni ba mai kuɗi ba ne ba, kuma gidanmu ba masu kuɗi ba ne, amma alhamdulillah mu sirfin asiri ne. Allah ya rufa mana asiri, gidanmu suna da sana'a, ko ba a san mu da maula ko kwaɗayi ba. Ko da a cikin abokaina tun da na yarinta har zuwa yanzu, babu wanda zai ce na zo ne masa maula ko na ce ya bani wani abu, saboda zuciya na bai mutu ba. Allah ya bani rai da lafiya kuma ina neman nawa na kaina. So ba na taɓa zuwa wajen wani mai maula. Ina ce maula nake, ba Alfa zan yi wa maula ko in ce ta bani wani abu. Akwai manyan mutane da ke tare da su, ina da alfarma a idan su, zan iya zuwa in kafe wajen su in musu maula kuma na san za su bani. To saboda haka, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Alfa ba ta kashe min kuɗi. Alfa ba taɓa yi min wai ta siya min riga ko hula ko takalmi. Ko ta kwanaki ta ce muku ta siya min hula dozin ɗaya, ai zole ku take, wasa take muku. Kuma Alfa ta riga ta san wane ne ni, kuma ta san ni ba ne mata bara, ba ne mata maula, dan Allah nake santa, ba dan wani abu ba. Sannan kuma matsala ta biyu, mutane sa ta maganar din arniya arniya ta musulunta wani in so ne sannan mu zo mu aure. Ina so ku sani cewa shi fa addinin musulunci, it is not by force, ba dole ake mutum shiga addinin musulunci ba. Addinin musulunci na mai rabo ne, Allah shi yake shirya da bawansa. In bai so ta musulunta ba, wallahi ba na ta musulunta, kuma hakan bai haramta ne soyayya da ita ba ko kuma na aure ta. Sai kuma magana ta ƙarshe, an zo ana ta mun sharru wai ina biyo Alfa, wai ina rungumarta, muna fasikanci, muna iskanci a social media. Saboda na san mutane da sharri suke bi na. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan na taɓa ɗaukar hannu na taɓa Alfa da niyyar sha'awa ko jin daɗi ko iskanci, kada Allah subhanahu wata'ala ya bani abin da nake nema. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan na taɓa aikata zina da Alfa, kada Allah subhanahu wata'ala ya yafe min kurakurai na. Kada Allah ya sani a cikin gidan aljanna, kar Allah ya sa ga Annabi Muhammadu. Wallahi ban taɓa aikata fasikanci tare da Alfa ba. Bidiyo da muka yi ta dafa ni ko kuma wannan riƙe mata hannu, na yadda wannan kuskure ne, kuma ni ɗan adam ne kuma ajizi ne. Na tabbatar cewa eh, tabbas a addinin musulunci bai kyalatta na riƙe hannunta ba tunda ba muharrama ta bace ba. Na yadda wannan kuskure ne, babu wanda baya yin kuskure. Kuma wannan bidiyon da na riƙe mata hannu ko ta dafa ni, ba mun yi ne da niyyar iskanci ko wani abu bai dala ba. Sau da na ga fuskanci mutane burin su juya abin da ne cewa wai ina yi ne domin iskanci. Wallahi ko muna yi domin raha, domin mu fidda bidiyon ya fita a salon soyayya. Babu komai a cikin ranmu sai alkhairi. Amma na yadda cewa wannan riƙe hannun ta yi kuskure ne, na yadda kuma na tuba ga Allah, kuma insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Saboda wannan riƙe hannun ta ne ba wanne wa laifi ba, Allah ne wa laifi, kuma na tuba kuma zai yafe mu, ba wanne wa laifi ba. Saboda haka masu zagi na, ina nan ina ci gaba da jinjina muku, don girman Allah kada ku daina zagi na. Ba yadda za a yi mutum ya yi gaba ba tare da makiya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya duniya dan shi yana da makiya, kuma ba su kare ba, suna nan suna kin nashi. So saboda haka ba wani abu ne dan wani Nura T Boy mutum ya zana zagin sai yana ta hayya hayya akan sa, wannan ba wani abu ne ba.
Da zarar na ga za a yi min sharri ko a canza alƙibla abin da nake nufi, dole in fito in yi magana. Wassalamu alaikum.